Faqala ma'asharan nasi, sai manzo Allah ya ce, ya ku mutane, atani Jibrilu anifan, Jibril ya zo gare ni ɗazun nan, fa aqra'ani min rabbi salam, ya ce Allah yana gaishe ni. Wa qala, ya ce inna Allah ghafara li ahli Arafati, Allah kuma ya ce a gaya mu mutanen Arafa gabaki ɗaya ya musu gafara, wa ahli mash'ari, da waɗanda suke a ainihin Mash'arul Haram, wa dhamina anhum tabi'at, kuma Allah ya ɗauki ɗawainiyan duk abin da zai biyo bayan wannan gafarar da ya musu, ba komai. Allah shine waliyinsu, shine wato wanda ya tsaya musu, shine shoti ɗinsu ko. Faqama Umar Ibn al-Khattab faqala ya Rasulullahi lana khassa. Umar dan Khattab ya ce, ya miƙe ce, ya manzo Allah, shin wannan abin ya shafi mu kaɗai ne da muka zo wannan aikin haji tare da kai? Qala, ya ce hadha lakum wa liman ata min ba'dikum ila yawmil qiyamah. Yace wannan gare ku ne ya ku su Umar da kuma duk wanda ya zo bayan ku har zuwa tashin alkiyama. Jama'a, shi sa aikin haji ba ƙaramin falala bace. Mutane su daina wasa da zuwa aikin haji. Kana da kuɗi ko kuma wani ma saboda jafa'i sai a bashi kyautar kujera sai ya siyar. Ka rasa me zai da kuɗin. Kafin shekara ta zagayo ya kashe kuɗin gabaki ɗaya. Wannan ko yana so ya mutu bai hude ne ko ba nasare, wallahu a'lam. Ya kamata mutane su dinga ƙoƙari, ba yadda mutane sai dai su ci bashi ko su tara kuɗi su sai mota, su sai gida, su auri mata, su gina wa 'ya'yansu, su yi abubuwa iri daban-daban. Da ka musu magana aikin hajji sai su ce Allah bai kira ni ba. Shin Allah ne ya gaya ma cewa ka gina gida? Me yasa da ka zo gina gida baka ce Allah ne ya gayan ba cewa in gina gida? Allah ya kira ka tunda ya ce wa adhin fin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amik. Allah ya riga ya kira kowa, ya rage ka amsa kiran Allah. Wannan yana daga cikin jafa'in da mutane, musamman mu da muke rayuwa a bariki, muke wa kanmu. Za ga mutanen ƙauye, musamman dangin mu Fulani, za su iya siyar da duk abin da suke da shi, da manoma su siyar da duk abin da suka noma don su je aikin haji. Amma 'yan birni ba ruwansu, kar ma da 'yan boko su ji labari, babu ruwansu. Za ka tare da dama 'yan boko haka suke, babu abin da ba su mallaka ba a duniya, amma ba ruwansu da aikin haji. Kawai suna ganin tunda dai an ce liman istata ilai sabila, to su har yanzu ba su samu istita'a ba. To Allah ya san abin da kuke ciki, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ina rana a ce ka ci bashin banki, ka ci bashi a ma'aikata ko a gun wani mai kuɗi, kana ta biya kaɗan kaɗan har shekara 5, wai don ka sai mota mai tsada, don ka gina gida mai kyau, amma baka yi aikin hajji ba. In ka mutu me za ka cewa Allah? Gina gida da siyan mota da jan jari duka bai kai muhimmancin zuwa sauke faralin aikin hajji ba, in dai kana da hali. Ina fata mun gane wannan. To kuma ka ji falala, za ka je Allah ya gafarta maka gaba ɗaya zunubanka a tsayo Arfa, kuma bayan gafarta zunubai kuma ya ɗauki ɗawainiyar duk abin da zai biyo baya. Ma'ana ko da ka yi wata katobara bayan na, Allah ya ce ni ne daminu wa damina anhum tabi'at. Kasan me tabi'a? Shine consequence, abin da zai biyo baya. Duk abin da ka je ka ɗauko wani jidali, Allah ya ɗauki ɗawainiyar shi. Faqama Umar ibn al-Khattabi. Shi sa mutanen da idan ka je aikin haji ka dawo fa zuwa zai ana maka murna, wallahi muna yara haka za a dinga zuwa ana ma murna. Na'am.
Malam, to ko aka ban kujera, ina gidan haya.
Eh. Na'am.
Yara ban biya musu kuɗin makaranta ba.
Eh.
Kuma ba abinci.
Na'am. Wai da aka ba mutum kyautar kujerar Maka, ya zama gashi a gidan haya, bai biya kuɗin makaranta ba, gashi ba abinci, shin ya tsallake ya tafi? To shine waɗannan fatoyin ba a sakin su itlaqan. Kaji Malam Sani mai abun nan ya baka amsa. In ba baka kujerar Maka ba, da ya kake ka ciyar da su? Amma dai ba a sakin wannan fatawar itlaqan. Bari sai an baka sai ka tambayi malamai in kana cikin wannan matsala. Lokacin sai ka buga wasu darakta ka tambaye su.
Malam ya taɓa bada fatawa, Allah ya fi mishi.
Na'am.
Ya ce ka tsaya ka ciyar da gidanka, ka biya kuɗin makaranta ka baya ba a ce ka je ka
Eh. To wannan fatawan Malam Albani kenan, Allah ji shi, cewa ka tsaya ka ciyar da gidanka da sauransu. Wato ni ban so na sake fatawar ne haka dan kada mutane su kasala. Ita ce fatawa, amma kada mutane su kasala. Dan ai idan ya zama ya cikin wannan kuncin, to bai samu istita'a ba. Ba shi da istita'a, shine bai iya wadatar da iyalan shi da kanshi ba, ballantana ya tafi ya dawo ya tar da su cikin amincinsu. Amma in dai ka samu abin da ake ce ma istita'a, kuma kai ka fi kowa sanin ku kana da ita, to wajibi ne ka je ka sauke aikin haji. In ba haka ba za ka mutu ba Yahude ko ba Nasari. Annabi ne ya faɗa. Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Da haka falala ce kamar yadda na faɗa da, wallahi muna yara idan mutum ya je aikin haji ya dawo, haka za a dinga tafiya dangi da ƴan uwa.
Sai an wajen sati guda ana zuwa gidan shi ana mai murna, ana zuwa ana zaunawa ana mai murna, ana jin labarin Maka a bakin shi. Ai ta dafa abinci ana ci. Wallahi wani sai ai wata ana zuwa idan babban mutum ne, har daga gari gari. Ma'ana daga nan Zaria sai a tashi Gombe, mutum ya dawo daga aikin hajji, a je a mai murna. Allah ya shirya da mu.